أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a daidai wani lokaci a wannan rana mai albarka a cikin wannan sabon shiri namu na fasara huɗubar harami daga masallaci mai alfarma, wanda a halin yanzu ladanin mu Turki Talal Al-Husaini shine ke kammala kiran sallah domin gabatar da wannan huɗubobi daga bakin Dr. Ma'ali Dr. Fadilatu Sheikh Shuraim Saud ibn Ibrahim Al-Shuraim, shi ne zai jagorance mu a wannan rana a wannan huɗubobi guda biyu bi iznillahi ta'ala bayan wannan kammala kiran sallah. Muna fatan Allah ta'ala ya datar da malamu ma ya datar da mu da abin da ke shi ne alkhairi ga addini da kuma musulmi gaba ki ɗaya.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine mai kirkira kuma mai ni'ima, mai gafara, mai kyautayi, ma'abuci al'arshi mai girma, mai yin abin da ya so,
المبدئ المعيد. يعلم ما في
ya san abin da ke cikin samai da ke abin da ke cikin ƙasai, da kuma dukkan wani ganye da yake faɗuwa daga bishiya face Allah ya san shi, ko kuma wata ƙwayar abinci da take cikin duhun ƙasa, ko ɗanyen abu ko busasshe face yana wajen ilimin Allah subhanahu wataala. Na kuma shaida cewa babu bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma lalle annabi Muhammadu bawansa ne ko manzonsa ne, wanda aiko shi da ya zama rahama ga talikai, kuma jagora ne ga mumine ga baki ɗaya, shine kuma shugaban ƴaƴan annabi Adam ga baki ɗaya. Allah ya cika ni'ima da shi, ya cika addini kuma da shi. Tsira da salati su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da kuma matansa da sahabbansa ga baki ɗaya, da kuma wanda suka bi tafarkinsa, suka bi hanyarsa ta shirya har zuwa ga tashin kiyama da ranar sakamako da hisabi, da salati taslimi mai yawa. Bayan haka, ya ku taron mutane, ku ji tsoron Ubangijinku mafi girman tsoronsa, kuma ku yi riko da igiya ta musulunci miƙaƙƙiyar igiya, kuma ku riƙi Allah ta'ala tabbatuwa kan addininsa da bin sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don ku samu rabauta daga ganin Ubangiji a gobe alƙiyama a cikin aljanna. Ya ku wanda kusance masu imani, ku tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku da ku da suka bace ku, wala Allah za ku zama daga cikin masu tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin sauƙaƙa al'amura da Allah ta'ala ya yi ma bayi a cikin rayuwa ga baki ɗaya ta hanyar samun matsayinsu zuwa kaiwa ga addini, da kuma kusanto masu da abin da yake na nesa, da kuma takaita masu zamaninsa, da kuma tabbatar masu da al'amura mabambanta ta wata irin sura wadda tarihi bai iya taɓa ganin irin ta ba. Duk da cewa abun da muke lura da ku a kansa shine kada mu yi ƙoƙari mu bari al'amura su cinkaɗe gaba ɗaya mu, mu zama cewa ba mu da iya tsari a cikin rayuwa ta jin daɗi, ba a cikin al'amura na jin daɗi na rayuwa na zamani da kuma al'amuran da muka suka gabata, har ya zama cewa gaba ɗaya al'amuran mu gaba ɗayan mu suna tafiya ne a cikin al'amuran wanda suke na hidima ne ga ɗan adam. Ku sani cewa shi ruhi na ɗan adam yana samun ɗaukaka sama da yadda jiki yake samun ɗaukaka. Allah ta'ala na cewa ka yi ƙoƙari ka samu, kar ka manta da rabonka na lahira saboda rabonka na duniya. Ku sani cewa ya ku bayin Allah, a cikin irin waɗannan al'amura gaba ɗaya akwai waɗansu abubuwa waɗanda suke na ƙunci, waɗanda ake ƙoƙari a jinkirta su, da kuma ta'addanci da wani abin da yake ba daidai ba, da cutarwa ga wanda yake wanda ba kai ba, saboda kaɗai ka jin daɗin jikinka sama da jin daɗin ruhi, bayan da cewa kuma ruhi yana gaba da jiki. Duk da Wani abin da muke so mu yi bayani a kai wani abu ne da ake ce mu wai wasannin banza ko kuma keɓance wani da cutarwa, wanda muke ganin irin wannan abubuwa suke maimaituwa, wanda a tsaye daga cikin tsari na ɗan adam baya buƙatar wannan, ko kuma alfarma wasu da haƙƙin wasu a cikin dukiyarsu da rayuwarsu, da kuma hatsarin al'amarin da muke gani da yin ta'addanci a gare su da kuma cutarwa a kansu. Duk da cewa muna ganin maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa kowane musulmi akan dan uwansa musulmi haramu ne cutar da jininsa da kuma mutuncinsa. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Ya ku bayan Allah, abin da ake ce mata tanammur shine wani abu ne da yake shiga cikin tsakanin mu'amalan mutane, domin shi dan adam idan aka cutar da shi, aka yi mai abin da yake ba daidai ba, aka yin abin da yake shiga haƙƙinsa, da duk da cewa wasu sun kira wannan al'amarin da cewa tanammur ba komai ba ne sai dai kawai ta'addanci da yake cikinta, da kuma fita da haƙƙin wanda yake cikin haƙƙin da ake cutarwa a cikin ɗabi'a ta ɗan adam zuwa ga wani al'amura wanda yake ba daidai ba, irin na dabbobi masu fiƙa wanda ake cutar da mai wannan al'amarin. Wannan ba daidai ba ne kuma a yi abin da yake wani kamar farautar mutum ake yi akan wannan ɗan adam akan irin wannan tsari, to zai ga cewa ya shiga cikin wani al'amura wanda yake ba jin daɗi ba ne gare shi, kuma ana mai al'amuran da inda aka kalle shi zai ga cewa akwai cutarwa a cikin wannan al'amarin. Ya ku bayan Allah, wannan tsari na abin da ake cewa tanammur wani tsari ne na ta'addanci da yake maimaituwa ga wasu mutane, babba ko ƙarami, ko ɗaya daga cikinmu ne ko kuma zamantakewar mu gaba ɗaya, ta hanyar da ake yin wannan abun da ƙarfi da cutarwa da kuma kokuwa ta hanyar samun raunin wanda ake yi ma wannan abun. Kamar mutum yana yin abu ne wanda yake da kallon irin tsari na dabbobi a tsakanin wanda yake cutar da ɗan uwansa, kuma muke kallon mu'amalar da suke da irin ita akwai tuhuma a cikinta. Duk da cewa shi wannan abin da ake ce mata namur baya da wasu shekaru da ake cewa a ce sai mutane masu irin cikar gaza, ana gani a cikin yara ƙanana da matasa da kuma tsofaffi. Hanyoyin da ake cutarwa akan wannan suna nan da yawa, a cikin gidaje ne da kasuwa da makaranta da kuma wajaje daban-daban na zamantakewar jama'a da kuma ɗaiɗaikunsu. Wannan tsari na tanammur, ya ku bayin Allah, yana da tsari guda biyu. Ɗaya daga cikinsu tanammur wanda ake yi na jin a cikin jikin ɗan adam, ko kuma wanda zai iya zama cewa cutarwa ne ko mari ko kuma izgilanci ko kuma yin kokuwa da mutum ko kuma yin wani abin da ya shafi irin wannan. Hakanan ya zama wajibi mu kula da irin wannan janibi. Don haka yana iya zama ya zama a cikin wannan tanammur ɗin ya zama aiki ne ko a magana ko kuma yin ƙoƙarin cutar da mutum ko dukansa. Wannan shine cikakken ma'anar tanammur, ya zama an daki wani ko kuma an yi abin da yake irin wannan tsari na cutar da mutane da rena mutane da wulakantar da su. At-tanammur, ya ku bayin Allah, wani cutarwa ce wadda take samun ɗan adam a cikin al'amura wanda yake tafiya a cikin rayuwarsa, wanda zai zama cewa ma'abota ilimi suna cewa wannan abun yana halakar da mama ɗan adam. Don haka ma'abota ilimi suna kallon wannan a matsayin wani al'amari ne wanda yake cutar da ɗan adam a ko'ina ne, ko ɗaiɗaikunmu ko gama gamarin mu. An yawaita magana akan wannan, ana yawaita magana akan wannan abun a cikin abubuwan da muke ganin yaɗa labaru na gani da kuma na karantawa, wanda suke da na jima, wanda ake ganin cewa wannan al'amarin ya yi yawa a cikin al'ummar ta hanyar cutar da ga mutane da ƙeƙashewa zuciya da kuma ta'addanci ne ga mutane a hanyoyinsu ko kuma a wajen zamantakewarsu. Duk da ya kasance ma ana iya ganin shi a cikin gidaje ko kuma a cikin tsakanin iyaye da 'ya'yansu ma a wani lokacin shi ma. Da yawa an samu matsaloli irin wannan waɗanda suka samu halayen mutane, an samu kunci a cikin wannan har an kai ga mutane zuwa ga hukuma wajen yin wannan ta'addanci na tanammur ɗin. Hakanan kuma yana kawo irin wannan da muke ganin labaru da kuma jaridu suna ta yada irin wannan al'amura a wannan ƙasa ɗin, ta cewa wannan mummunan ɗabi'a ce da muke gani ko a labari ko a gani da idanu. Ya ku bayan Allah, wannan tanammur da muke ganinsa yana ɗaukar hankalin mutane da yawa, yana kai cutarwa ga al'umma, wanda muke ta ƙoƙari a ga cewa an ɗauke al'umma a cikin irin wannan cutarwa ɗin da kuma cutarwa a cikin zamantakewarmu da kuma ɗaiɗaikunmu da gidajenmu. Wannan yana ƙara wannan ta'addancin inda ma muke ganin shi a cikin ɗalibai a inda suke karatu, wanda muke ganin irin wannan kokuwa da juna da suke yi da irin wannan al'amura wanda ba daidai ba.
Wanda ya zama cewa mas'uliyar jagoranci da haɗa kan mutane da kuma tarbiyya akan kyakkyawar ɗabi'a shi zai kawo wannan ɗaukewar wannan abun, da kuma tausayawa tsakanin su waɗannan ɗaliban mazansu da matansu gaba ɗaya. Wannan haɗarin ba za mu yi ƙoƙarin karanta shi ba, ya ku bayan Allah, a irin wannan tsarin ba da muke gani har a cikin kafafen yaɗa labarai ana yaɗa irin wannan mummunar ɗabi'a ɗin da ya zama wajibi akan cewa wajibi mu ne mu yi ƙoƙarin mu tunkuɗe ta a gidajenmu da kuma ƙoƙarin tunkuɗe wannan tashwishin ɗaiɗaikunmu da kuma gama garinmu gaba ɗaya, ɗaiɗaikunmu da gamarinmu a cikin wajen zamantakewar mu gaba ɗaya, wanda za mu dinga tausayawa juna da kuma kyakkyawar ɗabi'a akan wannan, da kula da mas'uliyar wanda Allah ta'ala ɗora maka a kanka da kuma waninka. Don haka ya ku bayan Allah, duk wanda ya kallo zuwa ga irin waɗannan abubuwan zai ga cewa wannan mummunar ɗabi'a ce da ake ganinta, wanda rai take sanya kanta a cikin wannan kuncin da kuma ƙoƙarin ganin cewa an ɗauke mutane akan mummunar tarbiyya, ko kuma gida wanda yake rayuwa a cikin kunci, ko kuma dalilin da za ga wani mutum ya ɗauki wannan abun ya sanya ki cikin irin wannan a cikin gidansa ma, da kuma waɗansu waɗanda suke ba daidai ba akan a kula da irin tsarinsu, ko kuma baya cutar, baya amfanawa sai dai cutar da yawa waɗanda muna ganin maimaito su, ko kuma da wani abun da yake zama dalili ne na rauni a wajen tarbiyya da kuma rauni a wajen da'awa da rauni a cikin kulawa, shi yake kawo duk irin waɗannan al'amura a ɗaiɗaikunmu da kuma gama garinmu, ko kuma ya zama dalilin da zai sa wani ya zama cewa ya jagoranta da irin wannan al'amura akan wanda yake cutarwa ne ga wani wanda ba daidai ba, da irin cutarwar da take maimaituwa musamman akan ɗaiɗaikunmu. Idan aka samu cutarwa ta zama ta yi tasiri akan ɗaya daga cikin mutane, ko ya zama cewa an tunkuɗe shi akan ta, ko kuma an taimaka masa a wajen ɗauke ta, ko kuma ɗauke mai dalilan da za su tabbatar da wannan, ko a nuna mai mummunan makomarta. Don haka ya zama abin mamaki ga wanda yake irin wannan al'amarin da kuma mai karanta tasirin wannan al'amarin, to dukkanin sun tarayya a cikin mummunan makoma da za a samu kai a cikinta. Wannan ba kuma ba ne sai dai hakika za mu kalla da cewa wannan abubuwan suna samuwa ne dalilin wannan al'amarin da muke ganin ana tunkuɗe shi, ba a kallon shi da fuska mai kyau. Ba komai ke kai wannan mutane zuwa ga irin wannan abubuwan ba kuma sai dai rena rayuwar da Allah ta'ala ya sanya su a cikinta da kuma al'amarin da ba za su iya ma fahimtar sa a kansa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mai ƙarfi a cikin ku ba shine wanda yake iya kada mutane a kokowa ba, a mai ƙarfin ku shine mai iya mallaka zuciyarsa yayin da yake cikin fushi. Imam al-Bukhari ne rawaito wannan hadisi. Ya ku bayin Allah, duk wanda ake cutarwa irin wannan tsarin mai rauni ne, ko da ko ya ƙoƙarin ya ga cewa bari ya rama abin da aka masa, to duk wannan an cutar da shi akan abin da ba zai iya ɗaukar tsari akai ba, kuma ba zai iya cutar da wani akan wannan abin da aka mai ba. Shi kuma sai dai zama cewa ya yi ƙoƙarin siffantuwa da siffofi na musulunci masu kyau, kuma ya yi ƙoƙari ya kauce mason zuciyarsa akan maslahar zamantakewa da kuma ɗaiɗaiku da kuma kansa. Duk wanda ya bibiyi wannan al'amarin da gaskiya, ya zama cewa shi ba zai cutar da kowa ba kuma ba zai cutar da kansa ba, to lalle wannan ya samu kansa zuwa ga al'amarin da ke mai kyau, kuma wannan illar a kansa take ba kan waninsa ba. Duk da cewa idan muka kalli irin wannan abubuwa, to za mu ga cewa mutum zai samna a cikin irin wannan tsarin har yadda zai zama cewa ya samu mafita a cikin wannan kunci. Kuma yayin da muka ga cewa gyara ya yi karanci ko aka jinkirta gyara, to kamar an jinkirta magani ne akan cuta, wanda kuma babu wannan cutarwar in ta faru ba makawa gare ta. Kuma ma'abota hankali suna cewa a addininmu da a shari'armu da kuma tarbiyyarmu da rayuwarmu gaba ɗaya tana ƙoƙarin ta kai mu zuwa ga gyara irin waɗannan mummunan ɗabi'a ɗin wadda muke gani tana samun yawan tasiri ga mutane, da kuma bayanin mummunan makomarta da kuma shiri da zai kamata masu tarbiyya a kai su tsaya wajen tunkuɗe wannan mummunar ɗabi'a ɗin. Hakanan ya zama wajibinmu mu dinga ƙoƙari mu sharakan mu, mu dinga yin ittifaƙi a cikin ɗaiɗaikunmu da kuma gama garinmu ta yadda za mu gyara wannan mummunar ɗabi'a ɗin. Duk wanda ya samu kansa a cikinta, to ya ƙoƙari ya gyara, kowa ya ƙoƙari ya gyara da abin da Allah ta'ala ya bashi na ilimi da ƙoƙarinsa da akan tunkuɗe wannan abin. Mu yi ƙoƙari mu tunkuɗe ta a cikin rayuwarmu, kada mu yi saɓani akan irin wannan abin, domin duk wani abin da ke mai cutarwa ne, to mu sani cewa akwai abin da zai gyara shi. Kuma kare mai yadda mu ga cewa zamantakewar gidajenmu ta yi tasiri a wajen wannan mummunar ɗabi'a ɗin.
Sannan ya zama wajibi akan dukkan mai hankali ya ji tsoron Allah, ya sani cewa kuma wannan mummunan ɗabi'ar sai ya ƙoƙarin tunkuɗe ta, domin ta'addanci ne ga mutane da kuma ta'addanci a kan duniyarsa da lahirarsa. Kamar yadda ya zama wajibi gare mu mu yi ƙoƙari mu gyara kanmu da 'yan uwanmu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari kuma mu nemi taimakon Allah subhanahu wataala a wajen sauƙaƙe al'amuransa da kuma ɗauke mummunan ɗabi'a da take cikinmu. Kuma mu roƙi Allah ta'ala ya ba mu ikon haƙuri da kuma kyauta. Kuma mu sani cewa wannan ta'addancin bai zama a cikin komai face ya lalata shi. Idan kuma an cire shi a cikin zamantakewar mu, to za mu zauna lafiya. Idan kuma muka yi ƙoƙarin cewa muka kula da ɗabi'a musulunci, shine kar mu yadda mu cutar da ƴan uwan musulmai. Ku ga duba mu gani ƙarshen ta cewa mutum zai samu kan cikin kunci. Mu nemi kuma tsarin Allah subhanahu wataala kan shaidan mai jefaffe. Allah ta'ala yana cewa ga bayansa, ka gaya ma bayina su faɗi kyakkyawan magana, domin shaidan yana shiga cikin su yana kawo saɓani, kuma shaidan ya kasance mai adawa ne mabayyani. Hakanan Allah ta'ala yana cewa wanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da haƙƙinsu ba, to lalle sun ɗauki babban laifi akan abin da suka aikata. Allah mun albarka nan da ku a cikin littafin Allah mai girma, kuma ya amfani da ni ku da abin da ke cikin sana ayoyi da hikima. Ina faɗin wannan magana ta ina neman gafara Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da musulmai mata daga dukkan zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, ku tuba gare shi. Lalle ya Ubangiji na kasance mai gafara ne mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ina salati taslimi akan shugabannin manzanni da annabawa. Bayan haka, kun tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku sani cewa lalle rauni a cikin addini da kuma ƙarancin samun tarbiyya akan kyakkyawar ɗabi'a dalili ne da ke kawo wannan mummunar ɗabi'a ta tanammur ɗin. Don haka a zamantakewar mu da kuma yan uwantaka da community gaba ɗaya da tasirin ta kan ɗaiɗaikunmu da magamagarinmu, to duk tana da amfani. Ko sani cewa ba mai yin tanammur sai wanda ya kasance ɗabi'arsa ta zama cewa mai ƙaranci ce kuma baya da kyakkyawar ɗabi'a. Kuma ya zama wajibi gare mu mu yi ƙoƙari ga cewa mu samar da maganin wannan cutar ta mummunar ɗabi'a a tsakaninmu ta hanyar bibiyar kyakkyawan tsari da kuma kyakkyawar ɗabi'a, don ya zama cewa mun samu kaiwa zuwa ga abin da ke shine mai kyau, sai ya zama cewa mun samu cika a cikin tsarin rayuwarmu, mun samu cika a cikin tsarin rayuwarmu wadda za mu kuɓuta daga wannan mummunan ɗabi'a ta atanammur. Ya ku bayan Allah, ya san wajibi kuma a gare mu da cewa mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tunkuɗe irin waɗannan abubuwan wanda suke ba daidai ba, wanda suke cin karo da abin da ke mai kyau, ta hanya da za mu ga mun ɗauke wannan zahira ɗin ta wannan tanammur ɗin. Kuma mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun magance ma kanmu abubuwan da za su gyara ma musulmi matsalolinsu gaba ɗaya ta hanyar da za mu dace da haƙƙinsu, da kuma mu san cewa muna da mummunan makoma idan muka cutar da su. Kuma duk wanda ya yi abin da yake ba daidai ba akan wannan, to ya sani cewa Allah subhanahu wataala zai rama masa. Kuma mu sani cewa wannan abin duk ya tunkuɗewa ne da hanyar shugaba, kamar yadda Usman bin Affan radiyallahu anhu yake cewa Allah na kawo ɗauki ga al'umma ta hanyar shugaba, ta hanyar da Qur'ani ba zai iya magance wasu matsalolinsu ba. Kuma ku sani ya ku bayan Allah cewa dole ne mu yi kawo mu taujihi akan samun kyawawan ɗabi'u da ƴan uwantaka da kusanci da juna ta hanyar abubuwa masu yawa, da yin bayani cewa da cewa shi a tanamur kaskanci ne da kuma hasara. Idan mutum ya siffantu da shi, to lalle ya samu cikin kaskanci a cikin mutane. Idan kuma ya kauce masa, to lalle hakika zai samu cewa ya samu kyakkyawar ɗabi'a. In ba haka ba, to zai zama mummuna a cikin dukkan ɗabi'unsa. Kuma wannan cutarwa ce ga mutane, domin idan mutum ya zama mai rauni akan dukkanin al'amuran da yake tare da shi, to jahilci zai zama ya maimaye shi. Idan jahilci kuma yawa, to bangaranci zai yawa. In bangaranci yawa kuma, tsoro zai ƙara maimaye dukkanin mutane. Kuma ku sani cewa mu idan muka kyautata mu'amalar mu da wannan sauran 'yan uwan musulmi akan wannan mummunar ɗabi'a ɗin, to lalle hakika kyakkyawar ɗabi'a za ta zama cewa ita ce mai jagoranci gare mu da matasanmu, domin matasanmu na yau su ne manyan gobe, manyan gobe kuma su ne jagorori. Kuma dukkanin wannan baya samuwa sai yayin da 'yan uwa suka gyara tsakaninsu. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya cikin maganarsa da yake cewa shi musulmi shine wanda musulmi suka kuɓuta daga cutarwa harshensa da kuma hannunsa. Imam al-Bukhari da Muslim suka tona hadisi.
Don haka ku yi salati da taslimi ga mafi alkhairin bayi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai abocin wannan tafki na alkausara. Allah haƙiƙa Allah ta'ala ya umarci ku da al'amari wanda ya fara da kansa ya kuma biyanta da mala'ikunsa, sa'annan kuma ya umarce ku da wannan, ya ce ya ku wanda suka kasance masu imani, ku salati da taslimi gare sa. Allah ƙara salati ga annabinka, bawanka kuma manzanka mai babban matsayin nan, mai kuma kyakkyawan ɗabi'a.
خلفائه الأربعة
Ka yadda da khalifofi guda hudun nan, Abubakar da Umar da Usman da Ali da Usman da Ali da sauran sahabbai gabaki ɗaya da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa kan kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da kyautayinka da karamcinka, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka da bayinka muminai. Allah ka kawo mafita ga waɗanda suke cikin kunci daga cikin musulmai. Allah ka yaye damuwa da bakin ciki, ka biya ba su wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiyar musulmai don rahamar ka, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagororinmu da masu kula da al'amarinmu. Allah ka sanya jagorancinmu a hannun wanda suka ji tsoronka, suka bi yadda ka, Ubangiji kai.
ولي أمرنا
Allah ka datar da yarimanmu da kuma jagorancinmu akan abin da kake kuma kai da shi. Allah ka gyara masa jagorancinsa, ya Ubangiji talikai. Allah ka datar da shi da yarimansa ga abin da ke shine maslaha ga gari da kuma bayi. Allah ka gyara halayen musulmi a ko'ina suke. Allah ka haɗa zukatan musulmai, ka gyara kuma tsakaninsu. Allah ka haɗa su akan tsari mai kyau. Allah ka nisanta su daga alfasha, ya zal jalali wal ikram.
اللهم احفظنا بالإسلام
Allah ka tsare mu da addinin mu.
قاعدين.
Allah ka sanya jagoranci addini zama shine jagoranci gare mu. Allah kar ka sanya makiya akan mu da ɗan hasada dan rahamar ka, Ubangiji masu rahama. Allah da wanda ke nufin mu da addinin musulunci da cutarwa, ka shagaltar da shi da kansa, sanya kuma kaidinsa a kansa, ya Allah, ya Ubangiji mai amsa addu'a. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya da kuma kyakkyawa lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, ku ambaci Allah mai girma zai ambace ku, gode masa akan ni'imominsa sai ƙara muku. Lalle hakika ambatan Allah shine abu mai girma. Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Anan fadilatu Sheikh Dr. Sa'id Ibrahim Shuraim ya tsaya da wannan kuɗuba tasa wadda ya mana magana akan at-tanammur. At-tanammur, ya ku bayan Allah, al'amari ne da ke na mummunar ɗabi'a, wanda kamar yadda malam ya faɗa cewa ta'addanci ne da ake yin sa da baki ko da gangar jiki. Shi ta'addanci shi ne ka gaya mutane mummunan magana da za su ji cewa kamar an masa wariyar launin fata, ko kuma ya zama ana kokowa ta duka tsakanin wanda ka fi shi ƙarfi da wanda yake mai rauni tsakaninka da shi, ko kuma wasannin da yara ke yi wanda ke nuna sai ga mutum ya koma gefe ana tsokanarsa, kamar a makaranta a ce yaro bai da ƙoƙari, kowa ya dinga zaginsa balidi balidi, ko kuma yaro ya dinga zuwa saboda ba shi da hali a gidansu yana karatu da 'yan masu hali su dinga mai mummunar kalma wadda ya sa shi dinga jin kaɗai a cikinsu da jin rashin daɗi da ganin cewa shi an mai ware launin fata ko an mai da shi saniyar ware. Wannan yana daga cikin abubuwan da malamai ke kira da tanammur, wanda wannan kuma ba daidai ba ne. Ko mutum ya fi kowa iya magana, ya zama bakinsa yana da kaifi, yana gaya mutane magana mai ciwo wadda ba za su iya jure mata ba a cikin zukatansu ba, suna ganin ya fi su iya bakar magana wadda su an gaya masu sai da su ta kuka. Irin wannan a cikin al'umma ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a kansa, kamar yadda malai mana hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi Imam al-Bukhari, musulmi shine waɗanda ƴan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Ba duka, ba zagi, babu mummunar kalma da za a gaya ma wadda ta daɗe tana damun ka, ko kuma a sanya ka cikin damuwa da kunci, ko kuma mutane su koma gefe su ware suna nuna ka da yatsa, ko kuma suna nuna ka da bakinsu suna cewa kai wane kai kaskantacce ne a cikinmu, ko wani abu makamancin haka wanda zai sa ka ji cewa akwai wariyar launin fata, ko kuma gaya maka magana mai zafi wadda ba ta iya baka damar ɗaukar haƙuri akan wannan cutarwa da aka yi maka ba. To irin wannan al'amura da makamantansu dole ne musulmi su nemi tsarin ƴan uwansu akan wannan sharri ɗin, wanda mutum zai iya gaya muku magana ta daɗe tana damun ku. Dole ku nemi taimakon Allah subhanahu wataala.
Akan wannan cutarwa ta harshensa da kuma cutarwa ta hannunsa da cutarwa da zai sanya muku ita a cikin zuciya. Dole ne musulmi zauna lafiya da junansu, su nemi afuwarsu, su nemi taimakon Allah subhanahu wataala akan ya agaza musu akan rayuwarsu gaba ɗaya. Allah ta'ala, muna roƙonka ka sanya mu zama daga cikin bayanka managarta waɗanda ƴan uwa musulmi suke kuɓuta daga sharrin harshen su da kuma sharrin hannuwansu. Allah, muna roƙonka alkhairin da yake wajenka ka ba mu, ka raba mu da sharrin da yake tare da mu ya Allah, wanda yake zama cutarwa ga ƴan uwan musulmi. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah, ka sanya albarka cikin dukiyar mu da iyalin mu da ilimin mu da malaman mu. Allah, ka gai gafara ga iyayen mu, ka sanya aljanna firdausi ta ce makomar mu da mu da su gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ka haɗa mu da mutanen kirki, ka raba mu da mutanen banza ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka haɗa mu da mutanen kirki a ko'ina suke. Allah, ka raba mu da mutane a shararai. Allah, muna roƙonka alkhairinka ba dan laifukan da muke aikata ba ya Ubangiji, kai mana afuwa ka ba mu alkhairin da ke wajenka ya Allah, ka yi afuwa ka kauda kai akan dukkanin zunubanmu ya Allah. Allah, mu bayanka ne waɗanda suke masu rauni, masu saba maka. Idan ka kama mu kai mana mu'amala irin wadda muke maka ya Allah, ba za mu iya juriya ba. Ya Allah, ka tausaya mana, mu bayanka ne na ƙasassu. Allah, kai ne cikakke mai kamala, mu bayanka ne na ƙasassu ya Ubangiji Allah, kar kai mana mu'amala ta na ƙasa irin wadda muke maka ya Ubangiji. Allah, ka mana mu'amala ta kamala wadda muke zaton ta gare ka ya Ubangiji. Ya Allah, ka shirya da mu, ka ba mu zaman lafiya, ka taimaka mu shugabanninmu, ka sanya mu daga cikin bayanka managarta ya Allah. A madadin fadilatu Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim da ya jagorance mu a wannan khutba, ladanin mu kuma Turki Ibn Talal Al-Husaini da ya mana kiran sallah, ni na fasara na gabatar Abdul Muttalib Muhammad Awal Guso ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.